الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi 13 da watan Rabi'in al-Awwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da ya zamanto tara ne ko tara da watan goma, watan Oktoba miladiyya, haihuwar Annabi Isa annana Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Ci gaba da karatun littafin Al-Akhdari a cikin fiqhul Imam Malik na Abdurrahman Al-Akhdari a wannan masallaci na Premier Casimitarin Albarka. Yau za mu tashi darasi na 11 da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. A satin da ya gabata mun karanto faslun fi shuruɗis salati. Muna cikin wannan faslin kuma lokaci yayi da ka yo za mu dora daga inda muka tsaya. Mali yake cewa wa tarkul af'alil kathira, da barin ababe masu dimbin yawa a cikin sallah, irin abin da ya shafi wasa da kuma yawan motsi da magana da kallon sama da kallon adon masallaci da makamancin wa'annan, duk suna cikin abin da ya kamata mutum ya bari, da ma yawan ta tunani da yawaita gyaran kayan da mutum yake sai yake sake da su. Wannan kuskure ne, kana sallah kana kallon wa'annan ababen. Idan za ka yi sallah sai ka rabu da su, domin suna taɓa sallar mutum musulmi. Ina fatan mun fahimta. Mali ya ce wa auratur rajuli ma baina surrati ila rukbati. Al'auran namiji, domin malam yayi zantar riha al'aura, to ina ne al'auran namiji take? Mali ya ce ma baina surrati ila rukbati, abunda ke tsakanin as-surra, cibiya, daga cibiyar mutum zawwa rukbatihi, zawwa guwayensa, duka al'aura ce. Haramun ne ka bar wani ya ga al'auraka tun daga cibiya gaba da baya har zawwa guwayya, suna cikin al'aura. Shi yasa muke nasiha wa ɗan uwa masu tafiya motsa jiki, in zaka motsa jiki ka sanya tufafin da zai rihe maka al'aura. Kada ka kuskura ka je motsa jiki kuma al'aurarka tana bayyane. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce la'ana Allahu an-nadhira wal manzura ilayhi. Allah ya tsine ma duk wanda ya bar al'aurarsa ana kallo, da wanda kuma baya da aikin komai sai dai ya kallaci al'auran mutane. Da haka rihi al'aura wajibi ce. Namiji al'aurarsa daga cibiya har zawwa buwayya dukkaninsa al'aura ne. Amma wal mar'atu kulluha auratun ma'ada alwajhi wal kaffayn. Mace dukkaninta al'aura ce, ita mace gaba ɗayanta al'aura ce banda ababe guda biyu, alwajha wal kaffayn, banda huskarta, huskar mace a musulunci wasu ba al'aura bace. Duk da wasu malumai sun tsananta cewa idan ta kasance jamila fa'iqa, mai kyawu kware da gaske, wanda huskarta za ta ɗauki hankalin maza, to ya zan wajibi ta sanya niqabi ta rihe wannan huskar. Ina fatar mun fahimta, saboda kiyaye matsala a cikin al'umma. To ita mace dukkanin ta al'aura ce, ma'ana cikin sallah ba za ta rihe al'aurarta ba, ba za ta rihe huska ba, gaba ɗayan ta za ta rihe ko ina banda huska da tafin hannu. Shi ake so a gane, idan mace za ta yi sallah to komi da komi za ta rihe banda abu guda biyu. Ba a sa niqabi a rihe huska in za a yi sallah, kuma ba a sa safar hannu gam kenan ko a rihe idan za a yi sallah. Amma idan kin yo lalle zaki unguwa Ko kina zaki je gun aiki inda akwai maza a cikin wa'annan wurin, to sai ki nemo safar hannu ki sa, domin bai halitta wani wanda ba mijinki ba ya more kallon adan da kika yi, haramun ne. Kaga adan matar mutane haramun ne, ta bari wani ya galli adan ta ba mijinta ba haramun ne, sai ta rihe. Ina fatar mun fahimta. Da ka tun daga sama har kasa za ta rihe, amma ba za ta rihe huska ba, ba za ta rihe tafin hannu ba. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. Mali ya ce wa tukrahu as-salatu fi as-sarawili, an kyamace yin sallah da wando shi kadai. Mutun yayi sallah da wando ba riga, an kyamata. Makruhi ne mutun yayi sallah da wando shi kadai, ka sa wando baka sa riga makruhi ne. Illa idza kana fawqaha shay'un, sai in saman wannan sirwalikin, saman wannan wandon akwai wani abu, akwai abun da ya rihe sa. Wata za ta yi tambaya misali a ƙarƙashin wannan, an ce makaruhi ne a yi sallah. Da yawa daga cikin mata suna yawan tambayoyin nan, musamman a islamiyya, wai shi ya halitta mace ta yi sallah da wando? Ya halitta mace sa dogon wando, misalin ta sa ko koren ko kuma mayo, dogon wando na ta yi sallah da shi, ya halitta? Tambaya, mace sa dogon wando ta yi sallah ya halitta? A za ta sa daga baya za ta sanya hijabi, za ta sa hijabi. Na'am, ta sa wando wata gila ma har da riga daga ciki, kuma sai ta azo hijabi. Ba abun da zai hana. Ya halitta mace ta yi sallah da wando, ta sa dogo wando, musamman kaga Laraba suna irin wannan abun. Mace za ta sa wando kuma ta azo a baya sama ko bal ma kawai in ta tashi sallah kawai abun da za ta yi shine kawai za su sa wannan kallabin nasu, ba hijabi yake gare su irin haka ba, suka sa hijabi adi irin namu ba. Da haka ba laihi mace ta yi sallah da wando. Ina fatar mun fahimta. Maliki cewa wa tukrahu as-salatu fi as-sarawili, an kyamata yin sallah cikin da wanduna kada, illa idza kana fawqaha shay'un, ba ce sai in akwai wani abu sama ga wandan, mutun ya doro wata riga ko wata jabba haka. Ashe zaka iya sallah da guntun wando daidai guwayenka in zaka sanya jallabiya ta je har ƙasa. Ina fatar mun fahimta. Amma kuma malumai su yi maganganu, yanzu mutun ne ya sa wandan da zai rihe masa, ya sanya wando har ƙasa, sai kuma ya sa singiliti, riga singiliti, za ta yi sallah? Mutum ya sa riga ciki da maza suke sanyawa, debardar, sai mutum ya sa debardar kuma sai ya sanya, yana da wando amma da mutsinsa da hili, zai yi sallah? Al'aura da muka ce al'aura daga cibiya zawa, ana ganin, ana ga da zowa guwanya, shi ya sanya ƙaramar rigar ciki ce ya sanya, ana ganin kafadunsa a waje, zai yi sallah? Na'am. Idan aka bi maganar malam yana sallah, amma Usaimin alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce bai halitta mutun yayi sallah haka ne in dai ba bai da wasu kayan ba ne. In har akwai tufafin da mutun zai sanya rehe jikinsa, to ya sanya shi ne mafi a'ala bisa da ya sallah cikin shakku. Ina fatar mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam. Malaci wa man tanajasa thawbuhu, duk wanda tufafinsa suka yi najasa, ko ya zamanto bawali ko mazi ko mani ya tabi kayan, walam yajid thawban ghayrahu, kuma bai samu wasu tufafin ba koma bayan wa'annan tufafin, walam yajid ma'an yaghsiluhu, kuma bai samu ruwan da zai wanke tufafin ba. Najasa ta sami tufafinka, sannan kuma baka da wasu tufafi bancin wa'annan kayan, sannan kuma babu ruwan da zaka wanke wannan tufafin, aw lam yakun indahu ma yalbasu, kuma baka da abin da zaka daura. Da kusa ana sallah da zane, namiji zai iya daura zane yayi sallah. Ba gashi ba aikin haji zane ake sallah da shi ko ba wanda yake sa riga a aikin haji, kowane namiji zane zai daura, kuma da haka zaka yi sallar azhar da lasar, ya halitta kai hakan. In ma ka mutu kawai shi kana kawai za a jaka, za a jale ka wani ne Ya zallike honinka kawai an wuce wurin. Ina ba ta mun fahimta. Akwai wani sahabi da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, shi da an kare sallah, Malam Jabir, sallar subahin da an kare sallah baya tsayawa a masallaci, baya azkar, sai ya taso ya gida. To ashe sahabbai sun yi remarkin wannan abun nasa. Wata rana ya tashi sai wani ya kama shi, ce masa lahiya, kullun da an kare sallah kai waje, lahiya? Sai ce masa wallahi alazim, wannan zanan shi kadai ne ya mallaka da shi da iyalinsa. In ya zo yayi sallah a jami'i, yanzu zai koma ne tana jira sai ya bata tayi sallah da wa'annan kayan. Kaga ana sallah da mi? Da mi? Da rida, mayafi kenan. Mutum zai iya sa mayafi ya rihe jikinsa yayi sallah. Ba dole ba sai tufafi haka. In dai zaka rihe jikin, an sanya a rihe al'aura, to mutum zai iya yin sallah. Wallahu ta'ala a'lam. To mala ya ce walam yakun indahu ma yalbasu ay hatta yaghsilahu, kuma baya da abunda zai sanyawa ya wanke wa'annan kayan. Koda misalin a ce yanzu a kaddarta ga ruwan wankewa, amma kuma bai da tufafin da zai fitta ya masanya su ya sa ya wanke su. To malaci abinda zashi kuma wa khafa khuruj alwaqti, a wannan lokacin kuma yana jin tsoron fitan lokaci, yana tsoron kan lokacin sallah ya fita bai sallah ba. Kun ga matsala uku da uku sun hadu ko? Gashi baya da tufafi, bayan rashin kayan kuma babu ruwa, kuma bayan wannan ma bai da kayan, ina jin tsoron fitar lokaci, kuma bai da tufafin da zai canzawa ko da akwai ruwan ya wanke su. Malace salla bi najasatihi, sai ya salla da najasarsa. A wannan lokacin uzuri ne ya kama sa. Ad-darurat tubihu al-mahdurat, gum maluman usul al-fiqh. Abinda yake darura ne yana halitta maka abinda yake haramun ne. Yanzu misali, dukkaninmu mun yi ittifaqin shan giya miye haramun ne, ba wanda zai halitta maka shan giya inda musulmin kirki ne ko? To sai mission ta kama ka, ka je ƙasar da kasa, misalin ka biya gari na arnawa, ka je ƙasar arna kana jin kishirwa kuma babu ruwa, ba abinda suke da shi sai giya. Idan baka sha ruwan ba zaka iya rasa kanka, zaka iya rasa rayuwarka, kuma babu ruwan da zaka sha, abinda suka mallaka na ruwa shine giya. Yanzu me zaka yi? Sai ka ce a'a, giya haramun ce. Wal fawru da gaggatawa sai ka ƙoƙari ka kankwada giya, amma ba bisa kana tana halali ba, bisa halin darura, larura ce ta kama ka, sai ka sha mi, sai ka sha wannan giyar, amma ba dan ya halitta ba, saboda ka citira rayuwarka. Misali na biyu, mutun ne yake cikin bulaguro har yau, sai ya rasa abin da zai ci, baya da komi sai mushe, maskai kenan ko, maskai, bai samu abincin da zai ci ba sai maskai. Kun ga cin maskai a musulunci menene? Haramun ne. Amma a wannan lokacin kuma sai a halitta masa cin maskai, saboda mi? Baya da abin da zai ci. Ad-darurat tubihul mahzurat. Dan haka sallah da shi haramun ne, amma rishin baya da tufafin da zai yi sallah da su, kuma ga lokacin sallah zai fita, to sai aka halitta masa yin sallah da wa'annan kayan, domin muhimmancin yin sallar ba adibin najasar kin da take tattare da shi. Ina fatar mun fahimta. Wahalun majar, ka kiyasta cikin komai na rayuwa da aka haranta maka, idan darura ta kama mutun, to ba yadda za ya yi, abinda aka haranta sai mutun ya zo kuma yana, amma ya zama to kana kyamar abin a zuci. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malace wala yahillu ta'khirus salati, baya halitta jinkirtar da sallah da adamin taharati, da mutum baya da tsarki. Kai ne kake cikin bulaguro, kuje mission najisa ta kama ka, to yanzu kuma kana da janaba kuma babu ruwa, sai ka ce a'a, bari ku je gari na gaba, in ka samu ruwa sai kai wanka. Ba za ka yi haka ba, sai kai taimama, shikenan kawai. Daman a musulunci akwai equivalent. In aka rasa abu, in baka da, in abin da aka faranta baka samu ba, sai kai abu kaza, shikenan. Ba abin da yake musulunci sauƙi, wallahi ba abin da yake addinin musulunci sauƙi. Shi yasa annabin Allah yake cewa shi wannan addini mai sauƙi ne, kuma duk wanda ya tsananta a cikin sa sai musuluncin ya galabace shi. Aw khairul umuri awsatuha, ka zaman to tsaka tsakiya a rayuwa. Da ka bai halitta mutun ya jinkirta sallah dan rashin tsarki, dan baya da tsarki. Wa man fa'ala zalika, duk kuma wanda ya aikata wannan, To faqad asa rabbahu, haqiqan ya saba ma ubangijinsa, yayi sabon Allah. Kace ba za ka yi ba sai ka samu tufafi da za su yi zaka yi sallah, ko kuma sai ka samu ruwan arwalla, ko kuma da sauran makamantan wa'annan ka kawo a azar, duk da musulunci ya halitta maka. To malace duk wanda yayi wannan watan ya saba ma watan ubangijinsa. Wa man lam yajid ma yasturu bihi auratahu, wanda kuma bai samu abin da zai rihe al'aurarsa ba. Kusan tana kamawa mutun ya rasa abin da zai rihe al'aurarsa. Wallahi baka gane wannan sai in kana shiga cikin ƙauyuka, kaga wani, sai kaga mutun yayi wata da complete ɗaya, kaya kala ɗaya, sai kaga shi ya wata da shi bai da bai da bai da bai da. Yasa bu dinga godewa Allah subhanahu wataala. Ai Annabi Sulaiman da Allah ya bashi sai ta kai wannan duka cikin fadalar Ubangiji ne, dan Allah ya jarrabe ni, wai ashkuru am akfur, zan gode wa Allah ko zan butulcewa Ubangiji subhanahu wataala. To mala ce wanda bai samu abun da zai rihe al'aurarsa ba, wanda bai samu abun da zai rihe al'aurarsa ba, kuma ga lokacin sallah yayi, to mala ce sallah uryanin, sai ya sallah wato a tsirara, sai ya sallasa tsirara saboda rishin abun da zaya sallah. Misali kai ne ba la qaddar Allah ba da amin ba, kana barci da dare sai barawo ya zo yayi awon gaba da tufafinka gaba ɗaya, san bade kayanka komai bari ba. Ina ba tar mun bayyana. Kuma daga tashi ga subahin kuma ba kayan da zaka sa, kuma in ga wasa rana za ta fito ba kai sallah ba. Shi ne ka ce a'a bari sai ka an buɗe shago ta da sai ka kira aka maka tufafi kai sallah, ko sai kai mi sai kai sallaka. Ina fatar mun fahimta. Na'am, a cikin daki saboda fitowa yau mutun ya fito waje irin haka dan gaskiya ai ine ba an samu gushewar hankali ba, abu ne wanda ke mustahili ko ba lahi. Akwai lokacin da ke kama mutun yayi sallah cikin shi kadai, tana iya kamawa ko tana kama ƙwarai da gaske. Malai yake cewa wa man akhta alqiblata, duk wanda yayi kuskure ya kuraye ya kuskure alqibla, ka je gari baka san alqibla ba, sai ka zo kuma babu masallaci, misali kawai babu masallaci, ko kuma a dokar daji, kana cikin daji baka iya kallon sama ka gane ina alqibla. Kusan akwai wanda Allah ya ba su wannan ilimin, zai iya gano ina idan ya kalli sama zai gane cewa nan ne gabas, nan kudu ce, nan arewa ce. Akwai wanda suna da wannan karatun, to kai baka karantu ba ta wannan ɓangaren. To kuma ga lokacin sallah yayi, ya sai ka ce to shikenan bari har mu zo ga yi kaza mu yi sallah, mu zo mu yi sallah. A'a, ko bari mu jira wani ya zo ya nuna mana alƙibla. To sai ka kirdadi alƙibla, sai ka kirdadi inda alƙibla take, inda kake saka ke kaji kana tunanin alƙibla, sai kai sallah. To wanda ya kure ya kuskure alƙibla, sai daga ida sallah kuma sai aka ce maka ai ba nan ba ne alƙibla, ga alƙibla nan. To abun da mala ce a'ada fil waqti, sai ka sake a cikin wannan lokacin, matukan lokacin sallar bai huce ba, sai ka canza wannan sallar. Idan kuma kana cikin sallah ne sai mutun ya zo maka ce maka wane hannunka na dama ne alƙibla, to sai ka mi sai ka juya zuwa inda aka faɗa maka. Shi ma in kunta tathiqu bil qa'il, in kana da confidence da wanda yake faɗa, dan ba kowa ba ne zai faɗa maka ka amince. Ta wanda zai zo ce maka inda kake sallah alƙila majnuni ne, kana kallon alƙila kuma sai ya sa ka canza alƙiblar. Kun ga ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, manzo Allah ya an fuskantar da alƙibla, wasu suna sallah ba su da labari, suka juya alƙibla, wanda ake cikin ahlul qiblataini, sun a sallah guda suka kalli alƙibla guda biyu, suka kalli Baitul Maqdis kuma suka kalli a cikin wannan suka kalli wata ɗakin Ka'aba. Da haka wa man akhta alqiblata, duk wanda ya kuskure alqibla, a'ada fil waqt, sai ya canza sallah, ya sake sallah a cikin lokaci. Wa kullu i'adatin fil waqt fa hiya fadila, malace sake sallah, maimaita sallah a cikin lokaci wannan mustahabbi ne, an so kai, an so kai, ba dole ba ne. Idan zan yi da sallah yanzu misalin in zo in yi sallah ta farilla, sai in yi ba a cikin alƙibla ba, na'ida, sai wani ya zo ko kuma wani ya zo ya ce maka wane ina ne kai sallah, sai ka ce nan ne kai sallah, sai ta ai ga alƙibla nan. To in ka ga dama ka canza mustahabbi ne kai, in kuma kai baka da laifi. Ina ba da mafahimta, in baka yi ba Baka da laifi. In kuma ka canza kai mi kai mustahabbi, an so ka mayar da ka sake wannan sallar. In ka barta kuma ta karbu, Allah subhanahu wataala daman ya faɗa, annabi ya faɗa cikin hadisi, Allah subhanahu wataala tajawaza an ummati mi annisyan, mantuwa da kuma abun da suka yi kuskure akai da kuma abun da aka tilasta su aikatawa. Idan aka tilasta mutun shan giya bai da laifi, idan aka tilasta mutun ya zina bai da laifi, idan aka tilasta mutun ya zagi irin yadda aka tilasta wani sahabi ya zagi annabi bai da laifi a ciki. Amma wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Almuhim abu guda uku Allah ya ɗauke wa al'umma su, kuma ba wata al'ummar ta samu wannan sai al'ummar shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mantuwa abunda dukkan manta ba a kama ka da laifi akan sa. Abu na biyu, abunda watan kai kuskure, abunda kai da ba da gangan ba, ba da gangan ba. Abunda kuma abunda aka tilasta ka yin sa. Mala ya ce wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila. Dukkanin sakewa maimaita sallah a cikin lokaci, mala ya ce wannan mustahabi ne bayan ka riga ka yi ta. Sai mala yake cewa wa kullu ma tu'adu minhu as-salatu fil waqti fala tu'adu minhu al-fa'itatu wan-nafila. Duk kuma inda ake sake ake maimaita sallah ta farilla a cikin lokacinsa, a cikin lokaci, duk sallar da ake mayarwa a cikin lokaci, to fala tu'adu minhu al-fa'ita, sallar da ta kunce maka ba za ka marama ta ba. Misali a ce mutun ya bar sallah hatta kunce masa, abin da jamhurin kin malu suka tafi akan sa, musamman ma Ibnu Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala, duk wanda ya da gangancin barin sallah ta huce sa, bai sallah ba har ta hita kuma babu darurar komi, to babu ranko a kansa. Ai mun faɗi wannan maganar ko? Duk wanda ya da ganganci, musamman irin masu barin suna kallon ƙwallo har lokacin sallah ya wuce bai yi ba, wasu kaga sai an kare a zo a ce za a yi sallah. To mas'ala wata ta gaba, kusan irin yanzu an doki akwai misalin 11 da HDN a lokacin da ake karatun boko, misalin Sankmr da take kamawa midi 30 a 13:30, ko kuma a ce za ku yi examen daga 14 har ko kuma 13 ku ta har 15 haka misali, ko a tai akai ku har 16 misali, zaka rubuta jarabawa. To irin wannan ya zaka yi in kai to babu ranko akan ka? Examen ne aka yi program kin ko examen nan darura ce. Kaga wannan yana cikin darurat. Kana fitowa sai ka je kai mi sai sallah. Kuma wallahi ku lura da wani abu guda, ni na fahimci wata mas'ala, galiban elemu ba su sallah azhar cikin lokaci, ko ai ba sa yin azhar kin kwata kwata sai lokacin la'asar ake yin ta. Duk wanda ya hito daga sanke mai in bai yi ta ba a wannan lokacin, har ya je gida ya ci abinci ya kwanta, kai ba ma elemu ba har mushin su ba su sallah, sai an balko a ta a sake ta. Allah ya ka sauƙin al'amari. Da haka duk sallar da ta huce ka idan ake ramkawa a lokaci, to ba a ramkan sallar ta wuce a ciki. Sannan kuma ba a ramkan nafila. Nafila ba a ramkanta. Idan nafila ta wuce mutum ba zai yi ramko ba, ba a wajauta maka ramkon yin nafila ba. Shi yasa wasu malumai da suka yi masa tattauna kan mas'alar sallar idi, wasu suka ce sallar idi nafila ce, suka ce idan misali yanzu a cilasta mutum, ƙasa ta cilasta ko ta ce ba za ta yi sallah ba yau sai gobe. Misalin yanzu a ce Idul Adha, sallar layya, yau a hawa Arfa, duk duniya gobe mace ce sallah, sai a ce ba za a yi sallah ba a yau sai gobe, ranar 10 da wata ba za a ba sai 11 da watan Dhulhijja. Wasu ma suka ce babu ranko, kawai ba za ka je sallar Idi ba, shikenan kawai ta rige ta huce ka, ba za ka maimaita wannan sallar ba. Haka suka tafi akai. Amma suka tafi akan cewa wajibi ce, suka ce dole sai mutun ya je ya ramka ta, wallahu ta'ala a'lam. Haka ba a ramka sallar nafila. Idan mutun nafila ta kunce sa ba zai rama ba, ba za ka rama ba. Amma na'am, eh. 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 Ai. Eh. Mutun ya ƙi yin sabon Allah da aka ce in baka ba za a kashe ka, Yin shi da mafi a'ala. Daga baya ai akwai abin da zai gushe da shi ko istighfari. Haka wasu malamai suka tafi akai cewa ba kai baka da laifi akai, tunda tilasta kai ne akai, ba wajibi ba, tilasta kai ne akai, tilasta mutun ne akai akan wannan. Amma sai dai mun kiyaye to menene ake iya tilasta mutun wanda zai iya aikatawa, shine ai maganganun malamai akai. Malai ce faslun, sabon fasli ko fara'idus salati, fara'idus salati. Bayan malam ya kare shurut, sai malam ya zo da kuma fara'id. Abinda ake nihi da fara'idus salat shi da duk abin da in ba sa a cikin sallar ka bata yi ba. Wasu suna kiran shi da arkanus salat, malam Jabir. A wasu littafi za a ce arkanus salat, a wasu littafi a ce fara'idus salat. Da rukunin sallah da farillan sallah duka abu guda ne. Mun fahimta? Da rukuni sallah da farillan sallah duka abu guda ɗaya ne. To shi rukunin sallah kashi biyu ne. Barin rukuni afwan abu guda biyu ne. Ko mutun ya bar rukuni da amadan da gangan, to duk wanda ya bar ɗaya daga cikin rukunin sallah, sallah ta baci. Idan mutun yayi da gangancin barin rukuni daga cikin rukunin sallah, to sallar sa ta mi da gangan, sallar ta baci. Idan kuma mutun ya mante ne, ko kuma a'a bai san cewa farilla ba ne ko rukuni ne, to wannan idan ya tuna sai ya zo da shi. Idan kuma bai zo da shi ba, to malamai suka ce sallar ta bace. Wannan shine fatawar watan Abu Hanifa. Wasu suka ce a'a, cikin raka'ar da ya bar wannan abun to sai ya ilga'inta. Yanzu misali, ala sabilil misal, gun malaman malikiya farillan sallah guda 15 ne, a wata ruwaya guda 14. Daga cikin su wanda dukkanin malamai sun yi ittifaki akwai karatun Fatiha, rukuni ne. Duk wanda yayi sallah bai karanta Fatiha bai da sallah. To sai kai sallah baka manta baka karanta Fatiha ba. A mazhabar Imam Abi Hanifa alaihi rahmatullahi ta'ala, kana cikin karatun sura sai ka tuna ba karanta Fatiha ba, to sai ka yo marshi ariyar, sai ka karanta Fatiha, sai ka dora da sura. Ban bace karatu? Kai ne kawai da kabbar ta sallarka sai ka ɗauko washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, ina Fatiha? Baka yi ba. Fatiha mice ce? Rukuni ce. Imamu Abu Hanifa ta sai ka dawo, sai ka kawo Fatihar, sai ka ci gaba. Amma jamhurikin malami suka ce in har ka huce wurinta, har ka je misali a ta ka kaddata ka je ruku'i, ko kuma zaka ruku'i sai ka tuna, to abin da zaka yi, zaka ilga'in raka'an ne. Wannan raka'ar ba a dokata a matsayin raka'a. Idan sallah mai raka'a guda huɗu ce, wannan raka'ar bata ba, sai ka idan raka'a biyar zaka yi a cikin sallah. Zamu zo da misali nan gaba, ina batar mun fahimta. Zaka barin rukuni daga cikin rukunin sallah watan yana sanya sallar mutum ta lalace. Maluman Shafi'iyya suka ce rukunin sallah guda 13 ne, guda 13 ne. Wasu suka tafi akan kuma guda 12 ne. Duka za mu ga maganganun Allah subhanahu wataala ya latar da mu. Daga ku yi ƙoƙarin rubutawa tare da ni, kowa ya riƙe wa'annan. Abu ne mai muhimmanci kowa ya san rukuni a cikin sallah. Abu na farin, niyyatu salati almuayyana, yin niyya ta sallar da zaka yi, yin niyyar da sallar da mutum zashi, niyyar sallar da mutum zashi wajibi ne da duk wanda zai yi sallah ya kudurta niyya. Ya kudurta niyya ba ya furta ba. Akwai bambancin kudurtawa da furtawa. A zuciya daga lokacin da kai arwalla to za ka kudurta, in ka zo masallaci za ka kudurta yin sallah. To tambaya, yaushe ne ake kudurta niyyar yin sallah? Lokacin da za ka yi kabbara, ko kuma a'a tare da kabbaran ake, ko kuma sai bayan kabbara? Ana yi kudurta niyya ne kafin mutum ya kabbarta sallah. Kafin ka ce Allahu akbar, a zuci kudurcewa za ka yi sallah kaza, in azhar ce ba sai ka talaffuzi ba, ba sai ka furta ba, domin furta niyya lokacin sallah bid'a ne, bai da asali. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala a Majmu'ul Fatawa mujalladi na 22 shahi na 237 zuwa 38 yake cewa lam yunqal muslim La 'anin nabi sallallahu alaihi wasallam wala an ahadin min ashabihi annahu qad talaffaza qabla at-takbir bi lafdh an-niyyati la sirran wala jahran wala annahu amara bidhalika. Ibn Taymiyyah ke cewa ba wani musulmi kwara ɗaya da ya nakalto ya faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya furta niyyar yin sallah ko wani sahabi ya furta niyyar yin sallah, ya ce kuma wannan ya kasance a koye ko a bayyane, ko manzon Allah bai umarni da yin wannan ba. Da aka kuskure ne mutun ya zo sallah an kare iqama ya ce Allahumma inni nawaitu salata zuhri fardan. Duk wanda yayi wannan yayi bid'anci wallahi. Kuma in ka mutu kana yi, in ka je sai Allah ya tambaye ka aina ka samu. Ina ba ta mun fahimta, manzo Allah bai taba yi ba, sahabban annabi babu wanda ya taba yi. Zaka bid'a ne, in ma kana yi ka ji tsoron Allah ka bari. A zuciya ake ka kudurta niyyar cewa zaka yi sallar ka. Ina fatar mun fahimta, mafhum? Tayyib. Haka wannan shine na farko, niyyatu salati almuayyana, ka kudurta niyyar sallar da zaka yi. Wace sallah ce ka kudurta niyya? Sai kai niyya a zuci, domin ita niyya tace asas, tace foundation kin kowane al'amari. Duk abin da babu niyya a cikin sa, Allah baya buƙata. Dole sai kai niyya ka kudurta a zuci. Na biyu, takbiratul ihrami, ay kabbara harama. Takbiratul ihram, kabbara harama, kace Allahu akbar. Wannan takbiratul ihram kinnan cewa Allahu akbar menene? Farilla ne. In ka bar ɗaya da in ka bar shi baka da sallah. Ashe kun ga mafiya yawan al'ummar mu ba sa da sallah, musamman a lokacin da suka lura liman ya tahi ruku'i, sai kaga mutun ya shigo masallaci a tsiyace sai Allahu akbar. To wace ce kai? Wace kabbara ce kai? Kabbara tahiya ruku'i ko kabbara harama ce? Tambaya, wace ce mutun yayi? Ta ruku'i ce. Ina kabbara harama? Yami ya baro ta kenan, bai da mi, bai da sallah. A ƙarƙashin wannan ina kira duk wanda Allah ya sa yana limanci, to ku dinga kayawa mamu, ku dinga kantar da su lokaci bayan lokaci, a dinga mutane fadakarwa domin su gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Takbiratul ihrami, kabbar harama wajibi ce, domin annabi yake faɗa ke cewa ita salat as-salat abin da ke halittar da ita shine kabbara, kace Allahu akbar. Abu na uku, wal qiyamu laha, da tsayuwa da kabbar harama. Idan mutun ya ce Allahu akbar sai ya mi, sai ya tsayu. Kafin ka fara karatu, idan kai Allahu akbar sai ka tsaya. Wannan tsayuwar menene? Farilla ne. Musa farilla guda nawa? Guda uku. Kaga ashe wanda ya zo masallaci ya iske liman yayi ruku'i, ya ce Allahu akbar ya duka, farilla nawa ya bari? Ya bar farilla guda biyu, ya bar kabbarar harama kuma ya bar tsayuwa da kabbarar harama. Abu na uku, wal fatiha na huɗu, abu na nawa kenan? Na huɗu. Abu na huɗu, wal fatiha, da karatun fatiha. Karatun fatiha farilla ne, wajibi ne, dole ka karanta fatiha cikin sallah. To tambaya, kowace sallah wajibi da karanta fatiha, asirce ne ko a bayyane? Illa Allahumma idan liman yana gabanka, idan liman yana gabanka. Wasu ga nan ma malamai sun yi saɓani, wasu ga ce ko da liman yana, kana jin karatun liman sai ka karanta fatiha saboda wajibi ce. Wasu ga ce a'a, zaka yi shuri ka saurare karatun liman ne, ba za ka yi karatu ba a karatun liman. Suka ce a'a, karatun da ba za ka yi ba ba fatiha ba ce, sura ce take sunna zaka saurari liman, amma fatiha wajibi ce karanta da liman. Suka ce a'a, ana son liman ya ba mamu dama za su iya karanta fatiha. Mun karanta sifatu salatin nabi a nan ko? Duk wanda yake son ƙarin bayanin karatun fatiha cikin sallah sai ya nemi wannan karatun. Almuhim, karatun fatiha cikin sallah wajibi ne. Lokacin da liman yake karatu ka saurara. In kuma ya dan ba da lokaci kana iya karanta fatihar ka, zaka iya karantawa. Amma a sallar asirtawa wajibi ne ka karanta. In ka barta ka bar farilla, baka da sallah.
Mun bayyanta a lokacin da liman yake sallah raka'a ta uku ko ta huɗu, wajibi ne ka karanta Fatiha, sai dai ka in ya tayi ruku'i baka kare ba kai ma ka bi shi. Ina fatar mun fahimta. Daka karatun Fatiha wajibi ne. To tambaya a nan, shin karatun Fatiha in za ka karanta har da basmala sai ka karanta ko ba da basmala ba? Sai ga ce Bismillahir rahmanir rahim ko ba za ka yi basmala ba? Na'am. Kauli mafi rinjaye mutun zai basmala amma a asirce. Zaka yi Bismillahir rahmanir rahim. Galiban limamin ba su kai ba basmala ba, har ista'aza manzon Allah yana yi. Mun karanta sifatu salati a nan fa, muka ce manzon Allah in zai fara sallah yana cewa a'udhu billahi samil alim min al-la'in ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, wa ce a'udhu billahi min ash-shaytan, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, wa a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Sake isti'aza sannan ka take basmala Bismillahir rahmanir rahim, sannan ka fara karatun basmala, ka fara karatun sura Fatiha kenan ko? Allah ya dace da mu. To wal qiyamu laha, da kuma tsayuwa ga Fatihar, abu na biyar, shi ma farilla ne. Dole kai karatun Fatiha a tsaye, illa saboda darura ta uzuri, rashin lafiya da zai sanya mutum ba zai iya tsayuwa ba, ko kuma a in ka tsayu zaka jawo kanka rashin lafiya sai ka zauna, ko kuma ka jingina, jinginawa zaka yi, zaka jingina da ice, ka samu wani sanda ka riƙe, ko kuma ka jingina da bangon masallaci. In ma baka iyawa ka zo ka zauna a zaune kai sallar ka. Mafhum? Tayyib. Abu na uku, war ruqna na nawa kenan? Na shidda, war ruku'i, ruku'i. Mutun yayi ruku'i ya ce Allahu akbar, ya daidaita bansa da kai da baya, ko su zamanto an samu watan daidaito. Da za ya dora maka ƙwaryar ruwa to zai tsaya. Sabani wani zaka ga zai ruku'i abun ba kyawun kallo ko? Allah ya sauwake. Galiba wasu ba su iya ruku'i ba wallahi. Wanda zaka zai sunkuya kamar yana ABS, wani kuma zaka zai taso kamar dai zai ba san ma me yake ba dai. Allah ya kasu din al'amari. Da ka yi ruku'i wajibi ne. Ruku'i menene? Wajibi, farilla ne. Wajibi, farilla ne mutun yayi ruku'i a cikin sallah. Duk wanda ya bar farilla, wanda ya bar ruku'i, kaga wannan sallar raka'a bata yi ba, sai ka canza sautar raka'a. Da misalin mutum zai yi sallah ya manta da ruku'i, sai ka tuna cewa ashe kai baka bai ruku'i ba, to sai kai ilga'in wannan sallar, wannan raka'ar, sai kai muddoke ta kamar baka mai raka'ar ba, sai ka ɗauki raka'a ta biyu a matsayin raka'a ta farin. Misali, ala sabilil misal, na zo sallar magariba ne raka'a farin sai na manta bai ruku'i ba ko ban yi karatun Fatiha ba, har na yi sajada na taso, sai na tuna cewa ashe a raka'a ta baya ban yi Fatiha ba ko ban yi ruku'i ba. Yanzu sai in yi mi? Sai in ɗauki a matsayin famur nake waccan raka'a farin ba ta, yanzu ga raka'a farko na waccan ta tafi a matsayin zero. Mun fahimci karatu? Mun gane? Mun fahimci abin da nake ni da kyau? Mala abu, ka gane karatu? Masha Allah. Ai zan zo inda zan yi tambaya, za a yi min dalla dalla, an dai ta za a yi min karatu na ba. Mali ya ce to warrafu minhu, da dagowa daga ruku'i shi ma farilla ne. Ka dago in kai ruku'i, lokacin da aka ce liman ya ce sami Allahu liman hamida, wani kuskure da muke yi, in liman ya ce sami Allahu liman hamida sai ka ji kowa ya ce rabbana walakal hamd. Kuskure ne. Menene? Kuskure ne. Kai ma sai ka ce sami Allahu liman hamida. Eh, kai ma zaka faɗi sami Allahu liman hamida. Liman zai faɗa, kai ma zaka faɗa. In ya ce sami Allahu liman hamida, idan sami Allahu liman hamida addu'ar dagowa ce, ita kuma rabbana walakal hamd addu'a tsayuwa ce. Kun bai karatu? Matsaloli ba doctor, matsaloli suna da yawa. Sai mun gane karatun. Idan liman ya ce na'am, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, me za mu ce? Sai mu ce sami Allahu liman hamida, kuma sai mu biyo da lokacin da kan tsayi sai ka ce rabbana walakal hamd. Mun gane? Fadar sami Allahu liman hamida wajibi ne. Mun karanta cikin sifatu salati, wajibi ne mutun ya fada. Yana cikin wajibatis sala. Wajibi ne kai, saboda manzon Allah tunda yake sallah kullun sai ya fada. Suna ce muakkada, ka dage akan sa.
Kai ne liman ko kuma kai ne mamu? Abinda malamai suka yi saɓani a kansa, rabbana walakal hamdu liman zai faɗa ko ba zai faɗa ba? Suka ce liman ba zai faɗa, suka ce zai faɗa. Ba sami Allah, amma ita sami Allahu liman hamida sun yi ittifaqi kowa zai faɗa. Amma rabbana walakal hamd mamu ne kada za su faɗa ko kuma hadda liman? Kauli mafi rinjaye hadda liman shi ma zai faɗa, zai ce rabbana walakal hamd. Allah ya datar da mu. Ina ba dar mun bayyana karatun. Mun gane kyau. Tafaddal.
Idan aka kare sallah, suna da akwai wata kana baya ke.
Eh. Eh.
Sai ka tuna akwai raka'a guda wajen ruku'u, wajen tasowa, ba ka ce sami Allahu.
Idan mutum ya manta sami Allahu liman hamida, to miye hukuncin sa a sallah? Bai da laihi akai. Ita ba ta cikin abin da in ka bari sallah ta lalace. Baya cikin farillan da in ka bar ta sallah ta lalace. Babu ta ciki. Amma abun ne wanda manzon Allah yayi, sahabbai suna yi, kuma ana son kowa yayi. Mun fahimta, amma ba duk ba ɗaya take da karatun Fatiha ba. Da in ka bari sai kai ilga'in wannan raka'ar, ka yadda wannan raka'ar. Abin da ke so in gane, kuskure da muke tayi muke maimaitawa ko da yaushe, mutane ba su ankara ba. Allah ya ganar da mu. Wajen dagowa daga ruku'i, malam Abba, wasu diyawa idan liman ya dago daga ruku'i ba sa tsayuwa. Ana dagowa sai ga mutun ya sunkuya. Wasu ma har liman, wasu masallacin ne har liman mai, musamman a watan azumi wasu sun yi sai irin waɗannan masallacin nan. Kaji ana cewa masallaci dan jirgi. Kaga saboda liman in yi aka yi ruku'i, wallahi daga ruku'in wani bai tasowa. Dole ne idan kai ruku'i, in ka taso sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, sai ka tsaya hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi. Duka wannan a tsaye ake faɗa, a tsaye ake yi. Amma wani fa sai yana wani idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, to zai ga ya dan duka, yana ya dan tahi, mai ga mutu ya dan sunkuya. Duk wanda ya rige liman tahiya bai da sallah. Ku ka taɓa gani a huce gaban direba? Ba a wucewa gaban shofar ko ba a wucewa gaba, a shiga gaban shofar. Kowa bayan shofar yake ko kowa bayan shofar yake. In ka shiga gaban shofar, me sunanka? Matacce. Yau zai ta ga taskan ne ya wuce ko? To haka amma a sallah idan ka wuce liman to baka da sallah. Kuma wallahi diyawa wasu suna yi, diyawa wasu suna yi. Wani fa idan ya dago daga ruku'i baya tsayuwa. Manzo Allah yake cewa idan ka tsayu sai ka ma natsu, sai kowace gaba, kowane kashe ya koma wurin sa, sai ka tsayu tsaf. Shi yasa aka ce sallar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, idan ya dago daga ruku'i zaka iya karanta Fatiha da sura. In ya dago kafin ya tafi sajada, daga ruku'i kafin ya tafi sajada, wannan tsayuwar manzon Allah yake iya dokar lokacin da zaka iya karanta Fatiha da sura a ciki. Mun fahimta ko? Amma mu yanzu gaugawa ake dandana ayi su ƙoƙari a kare. Allah ya dace da mu. Mali yake cewa wasujudu, da yin sajada, shi da dora goshi alal jabhati, akan sujada akan jabha, akan goshi. Shi kuma sajada in zaka yi abu guda bakwai ake son dukkanin su tabi ƙasa. Abu guda nawa? Guda bakwai. Na farin goshi, hanci, da goshi da hanci. Kusa akwai ƴan tsaf wanda ba sa barin hanci shi tabo ƙasa. To kuskure ne, hancinka dole sai yami ya tabo ƙasa, goshi ya tabo ƙasa, tafin hannaye su tabo ƙasa, guwayya su tabo ƙasa, da kuma kan yatsun ga su ma su tabo ƙasa, ka kafa su. Akan su ake sajada. Kowannen su duka sai sun yi sajada. Goshinka ya yi sajada, hannayenka guwayya su tabo su yi sajada, sannan kuma in yatsunka gaba ɗaya su ma sun yi sajada, suna kallon alƙibla. Warraf'u minhu, daga dagowa daga sajada, idan kai sajada sai ka dago, sai ka dan zauna. Shi ake cewa jalasatul istiraha. Annabi yana yin ta sallallahu alaihi wasallam. Yasa gun maluman salaf, maluman hadisi, wannan abu ne wanda ke cikin darurat, ka dinga yin jalasatul istiraha, ka dinga zauna kana dan hutawa kafin ka je a sajada ta biyu. Yin sajada farilla ne. Idan mutum ya sallah ya manta sajada, to me zashi? Wannan raka'a ta yi ta lalace, sai ya canza wata raka'a kenan ko? Mali ya ce abu nawa kenan? Na tara kenan ko? Za mu ta abu na 10.
Wal i'tidal, da kuma daidaituwa, ka daidaita cikin komi, cikin kowane ɓangare, tun daga tsayuwa ka daidaita, kaga tsaya kamar ana talga kunu kana rawa cikin sallah. Ko za ga wanda yake suna sallah shina yi shina dan rangadi, kaga mutum shina haka shina haka, kuskure ne. Al-i'tidal, ka daidaita, ka miƙu cikin ruku'i, kuma kaga ta kana yi kana dagowa kana komawa, a'a, kamar mutum na noma, a'a, ka daidaita da kyawu. A sajada ma ka daidaita, sannan kuma wajen tasowa ma ka daidaita, komai ya koma wajensa. Sannan abu na 12, na 11 ko wato ma'anina da natsuwa cikin kowane abu na sai ka natsu, kai shi cikin natsuwa. Ba a san mutum ya sallah cikin hargowa, cikin kamar ana kore da kai, irin sallah matahi, irin musamman a ce bis tana jiranka, shofar ya fara baga tit, ga mutum dandanan ya yi ya sallah, mai kuskure ne. Ka tsaya ke sallah cikin natsuwa. Duk wanda zai sallah bai da natsuwa baya da, wallahi baya da sallah. Shi yasa aka kyamaci, wasu malamai suka kyamaci yin ado cikin masallacin ne, a ƙawata masallaci sai yana ɗauke hankalin masalla, yana sa mutum ya tafi daga cikin lisahinsa na sallah. Wata rana manzala sallan yana sallah sai ya ga Aisha ta sanya wani rido, wani labule, ta sanya rido da yake da desen na desen haka. Manzala ya ce mata ta cire shi dan yana shigaltar da shi game da sallah. To akwai su diyawa, wani ba zai zo masallaci kana ga masa kana sallah, amma abin da yake kallo zanar desen kin shi da kake kallo shi. Wallahi akwai su diyawa, wani kuma na gaban sa yake kallo, wani kakin a kare kawai dan tufafin dan dinke ga ya birge sa, aina Allah Allah ya fito ya tambaye ka ina aka dinka maka shi. Kaga wannan akwai natsuwa sallah? Babu natsuwa cikin sallah. Wani kuma in ya shiga sallah lokacin ba zai ware tunanin ashe satin ga ana karɓar kuɗin adashe. Wani zai tuna yana da yawa da kaza, ana biyar sa kaza. Duka wannan ka natsu cikin sallah, kai ta cikin tsari, wannan farilla ne. Abu na 14 da na 12, at-tartibu bainal fara'id, ka jero tsakanin farillai, ka jeranto su, ba sai kai ruku'i ba ka zo karatun Fatiha, a'a, sai an yi Fatiha a zo ruku'i, a taso, a tai sajada, a taso da makamancin wannan. Wa tartibu bainal fara'id. Abana sha nawa? 13, wassalam, sallamewa. Amma Imamu Abu Hanifa ibn manta ba ya ce baya ganin sallamewa daga cikin, ba ta daga cikin farillai. Wannan dukkanin malamai sun yi tafaki in banda Abu Hanifa cewa sallame assalamu na cikin farillai, wajibi ne ka sallame sallah. Idan kai daga ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kuma assalamu alaikum wa assalamu alaikum wa rahmatullah, zaka iya tattanzawa. Mun karanta a sifatu salatu ko muka ce mun zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, dama da hauni, haka manzon Allah ya karantar. To tambaya, menene hukuncin yin sallama guda a cikin sallah? Wasu ga ce sallama guda mutum zai yi, wasu ga ce a'a, sallama guda biyu. To wanne ne mafi inganci? Ɗaya ko biyu? Biyu shine mafi inganci. Kai sallama dama da hagu, dan shi annabi yake, tunda annabi yake sallah har ya mutu sallama biyu yake yi. Ba taba karanto manzon Allah ya sallama guda cikin sallah ba taba ma. Ina azuna karanta al-fiqh ala madhahib al-arba'a, malin yake cewa ba taba kawo hadisi ba da manzon Allah ya sallama guda cikin sallah ya ce assalamu alaikum, manzon Allah bai taba yi ba, biyu yake yi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana son sa. Kusan babu da masoyi da ya wuce annabi Muhammad ko sallallahu ba, ni dai ban da masoyin da ya wuce sa, kuma haka ne ko? To Allah ya kara mana son manzon Allah. In ko kana son annabi to kai irin yadda yayi. Ina ba ta mun fahimta, in dai tabbas kana son annabi to sai kai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yayi. Da haka wassalam, abu na shawa uku shine yin sallama kace assalamu alaikum. Wa julusuhu alladhi yuqarinuhu, zaman da ake yin sallama a ciki, zaman da ake yin sallama a ciki, wannan zaman farilla ne. Anan ne aka samu saɓani, wasu malamai suka ce ba zaman ba ne, A farilla. A'a, yin tahiyyan ne a farilla. Yin tahiyya cewa at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Suka ce wannan shine yake wajibi, ba yin zaman ba, yin tahiyya. To wasu ma fa suka zo ba sa yin tafiya, wani ya zo baya yin tahiyya a cikin sallah, ba sa yin tahiyya. To saboda tsabar sowar duniya ta mai yawa, Allah wanda haka tsari sallah bai tahiyya ba. Wani ma tsabar ya rikice, in ya zo tahiyya sai ga yana alhamdulillah. Na taba ji wanda aka zo zaman tahiyya yana fatiha. Daga sowa ta mai yawa ko sowa ta yawa. To ai shi yasa in mutum zai zo sallah, to ka rabu da duniya, kai mata saki uku ko kai mata saki biyu da ake kome ko in kai to sai ku koma. Amma ya shiga masallaci kam, to so ake za ka yi audience ne da wa? Da ubai subhanahu wataala, saka gana da Allah madauki saki. Kuma abin da Allah yake kallo fa a lokacin da kake sallar, zuciyarka ce Allah yake kalla gaba ɗaya. Abinda Allah yake kalla zuciya ce, ba wani abu da Allah yake kallo bisa zuciyar mutum. To dan haka wajulusuhu alladhi yuqarinuhu, da zaman da ake gwama yasa da shi. Kusan gwama yawa, kasan gwama yawa, kasan Malam Ismail, kasan gwama yawa? Eh, me ma'anar gwama yawa? Wannan ba adalci ba ne. Na'am, alladhi yuqarinuhu, muqarana, wanda ake gwama yawa. Me gwama yawa? Me ake cewa compare da Hausa? Bambantawa shine compare. Hausa ya ga lace ta wani lokaci ba. Ya ga ce muqarana za a daidaita abun. Eh, daidaitawa shine gwamayawa. Shine gwamayawa. To zaman da ake gwamaya tahiyya, ake gwamaya sallama a ciki, wanda ake kwamfa ake sallama a cikin sa. Wani zama kenan na ƙarshe. Suka ce a at-tashahhudul awwal za mu zo mu ga hukuncin sa. Shi yasa ita zaman farko cikin sallah sunna ce muakkada. In mutun ya manta zama to zai sujudu sahwi ne. Yanzu misali sai na zo sallar magariba, raka'a nawa gare ta? Raka'a uku. Nayi raka'a biyu Fatiha da sura, mizani na zauna ne tahiya ko kusan lamari na rayuwa ana shagafa, ana shigala. Ta yi kana cikin tunani sai kai ta zarce, sai ka miƙe raka'a ta nawa? Ta uku. Yanzu zaka dawo ka zama kai tahiya ne kuma ya zaka yi? Ya mutun zai? Sai mutun ya ci gaba da masha Allah. To tun da ka rige ka miƙe sai ka ci gaba da yin sallar ka, ka kawo raka'a ta nawa? Ta uku. Idan ka yi da tahiyya sai kuma ka yi mi? Sujudal qabli. Sai kuma ka yi mi? Za a yi tahiyya ko ba za a yi tahiyya ba? Na'am, sujudul qabli ana tahiyya ko ba tahiyya? Kana da shuwa kenan. Sai ka yi tafiya, eh sai eh aha. Sallam ka sallame. Abinda ya zo a sunnance a wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shine idan ya zo irin sujudu sahawi, in yayi tahiya yayi sujada, to ba zai sake tahiya ba sai ya sallame sallah shikenan. Allah ya dacar da mu. Mun bayyana karatun ko? To wayannan su ne waton farillan sallah guda 14. Wajibi ne kowa ya san su. Na fari muka ce niyya, na biyu kabbara harrama, na uku tsayuwa domin kabbara harrama, na huɗu karatun Fatiha, na biyar tsayuwa gare sa, na shidda rukuyi, na bakwai tasowa daga rukuyi, na takwas sujada, na tara Tasowa daga sajada. Na 10 fa? Daidaitawa. Na 11? Natsuwa. Na 12? Jerantawa. Na 14, na 13, sallama. Na 14, zaman yin tahiyya. Wannan su ne farillan sallah. Kuma duk wanda ya shekara yana sallah bai san su ba, to malamai su sa point d'interrogation a sallarsa. Allah ya datar da mu. Wajibi ne kowa ya san wannan, kuma kowa ya karanta da iyalinsa wannan abu. Lokaci yayi? Lokaci yayi? Na'am? Akwai sauran minti nawa? Minti 5. Sauran abun ba za mu iya karanta su ba. Na'am, tafaddal, sai mu tambayoyi kawai. A bar sai ai tambayoyi. Aha. Eh. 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 Mutun ne zai yi ƙari a cikin sallah ko ya manta zaman tahiya liman. Eh. Eh. Aha. Bai miƙe ba. Eh. A inda bai miƙe ba to shikenan. In ya riga kuma ya miƙe to ba zai dawo ba. In ya riga ya miƙe ba zai dawo ba. Amma in mutum har mutum bai rabu da ƙasa ba, to malamai suka ce babu komai a kansa, wallahu ta'ala alam. In har bai rabu da ƙasa ba, ba komai a kansa. Amma in ya rabu da ƙasa kuma ya dawo, to kuma kaga aikin bi sun haɗu ko? Wanda za mu zo zuwa cikin babis sahwi za mu karanta wannan karatun da ikon Allah subhanahu wataala. Mai tambaya na gaba, in babu ni sai tambayoyi na. Na'am, tafaddala akramakallah. Eh. Mutum yana kamar za a kira sallah. Eh. Mun karanta a sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah yana kabbara a kala guda biyu. Kalar farin annabi yana na farin da duka sun yi tafakin cewa annabi yana miƙe hannayensa haka. Haka manzon Allah yake miƙe da kuma su za su kalle na alƙibla. To mutum na da damar yayi zabi, in ka so ka daidaita su daidai epolikinka, daidai ka fada, in kuma ka so ka daidaita su daidai kunne, duk wanda kai yayi daidai, wallahu ta'ala alam. Amma kuskure ne ke mutun ya haka Allahu akbar, kuskure ne wannan, kuskure ne. Mun bayyana ko? Tunda dai ba formation militaire ake ba, sallah ta za a yi, wannan kuskure ne, wallahu ta'ala alam. Mun bayyana karatun, masha Allah. Bai tambaya na gaba in akwai, tafaddal. Eh. Masha Allah, idan mutun ya zo ya iske liman yayi ruku'i, to ya zashi? Zaka yi kabbara harama ka tsayu gare ta, sai kuma kai mi kai kabbara ta zuwa ruku'i. Mun bayyana karatun? Kabbara bi mutun zashi. Yaza wallahi da yawa suna sallah ba su da sallah. Sai ga mutun ya zo ya kabbara guda kawai, ala sabilil misali haka mutun zai zo ya iske liman ya ruku'i kawai Allahu akbar ya duka. Wallahi ba kawai ba kai sallah ba. A rantsi da Allah mutum bai sallah ba. Dole in ka zo ka iske liman a ruku'i, ko kai zaka kabbarta ne Allahu akbar sai ka tsaya, sannan kuma ka takabbara ta gaba Allahu akbar. Ina ba ta mun fahimta. Amma kai tsaye ka zo direct, ka zo ka wuce kamar ka zo ka abin nan, to mutum baya da sallah a wannan lokacin. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka ma sun irin wannan halin sai su ji tsoron Allah su daina. Kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, kuma ba sa da sallah. Kuma ita sallah mutum bai da uzuri gaban Allah akan neman sanin yadda ake yin ta. Dan da ganganci ne ka zauna baka iya ta, ka zauna ta kana abun nan kinta ba. In baka da lahiya na kake zuwa likita, dan baka zama gida kai magani sai ka tafi likita. In mota gabata da lahiya ina kake ta? Garage. To sai ibada kada matsala kuma kake ta zuwa makaranta. Ya kamata ko a hankalin mu shiga cikin tattayin kanmu. Motar ka bata da lafiya baka yarda ba kai ka gyara da kanka sai ka kai garage. Baka da lafiya sai ka je likita. Ibada ka bata da lafiya kuma ka kasa tahiya makaranta. Safe kuwa. Kaga ai akwai da ganganci cikin wannan al'amarin ko? Haka ai ina wa ƴan uwa nasiha da ni kenan gaba ɗai, wallahi mu ji tsoron Allah mu koma makaranta. Shi yasa nace muku a wannan karatun da muke yi, Matsayin makaranta yake. Wannan karatun da muke yi matsayin makaranta ne. Kakka zauna, ba dole sai kai karatu a wajen mu, duk inda kake yi ƙoƙari ka samu malamin da kana bibiyarsa, kana zuwa neman karatu. Amma ka zauna kai baka karatu, to kuma ka ɗauko hanyar halaka, ka ɗauko hanyar halaka. Ba a taba tsira ba ai karatu ba. Kuma in rawaninka ya kai daga nan har zuwa Shintabara din, in baka karatu, in gaje lahira sai Allah ya babbake ka. Wallahi ba ruwan girma, ba ruwan Allah da girman rawaninka. In kai ne a shabda ta majarkin ƙasar nan, in baka yi karatu ba, in gaje lahira ba ruwan Allah da mukaminka. Ka zo wa Allah dai kai karatu. Haka mu dage zuwa karatu, musamman karatun sallah, musamman karatun sallah, mu daina wasa a kansa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Allah subhanahu wataala ya amfana da mu da abin da muka faɗa, kurakure kuma Allah shi yahi muna. Muna tawassuli da wannan karatun da muka yi, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk mai wata buƙata a nan cikin mu ko kuma a wajen mu, Allah ka san mu, ka san bukatunmu, Allah ka biya muna su. Ya Allah, ba wanda ya isa ya biya muna su sai kai, kuma kai ne idan aka kai kuka gunka kana biya. Ya Allah, ka sa abin da muke fama da shi na damuwa da bukatu, Allah ka biya muna. Da zu kafin shigo akwai wasu ƴan uwar suka turo saƙon dan Allah a sanya su cikin addu'a, suna barin addu'a. Allah subhanahu wataala ya san su kuma ya san halin da suke ciki, da mu da su baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'o'in mu, ya biya mana bukatocin mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya sanya aljanna ce makoman mu, ya hada mu da aljanna da Annabi sallallahu a cikin aljanna, ya kuma gafarta mana kurakuran mu. Ne wannan masallacin da ya gina sa, muna ƙare masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Ƴan uwa masu rekodar karatu suke ɗauka karatu ko da yaushe ba sa rate, Allah subhanahu wataala ya sanya a mizani, ya biya su da gidan aljanna da mu baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.